Masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu na Dandalin Matasa. Shirin Dandalin Matasa shiri ne wanda muke faɗakarwa, ilmantarwa, kai har ma da nishaɗantarwa, inda a yau filin namu muna ɗauke da maudu'in da muka bawa suna rayuwar ɗalibai, wanda kuma za mu tattauna da baƙin namu a Mahmud Mode Bello da kuma Safiya Sani Wadata. Malam Mahmud Mode da Safiya Sani Wadata, muna muku barka da zuwa a cikin shirin namu.
Barka ka dai, muna ansawa.
Masha Allah, kamar yadda na faɗi, maudu'in namu shine rayuwar ɗalibai. Duba da yau a rayuwar ɗalibai tana da wani sauyi kamar da yadda mutane suka santa a da a wurin ɗalibci. Wasu za ka ga ɗaliban suna tafiyar da rayuwarsu kamar ba ɗalibai ba. Za ki ga wasu ɗalibai suna wasu abubuwa wanda kai idan an ce maka wannan ya tai makaranta, ba za ka tabbatar da haka ba, saboda abin da yake yi ba zai kawo kallo ba. Duba da kuma yau duk wata rayuwa mai kyau da ake so a gina tana farawa ne a cikin ɗalibta, ma'ana tana farawa a rayuwar ɗalibta ta ladabi da biyayya ne, sanin yadda za ka yi magana ne, neman abubuwan da za ka yi amfani da su ga rayuwarka ne, duk a wurin ɗalibta za ka sanin su. Ai ma'ana makaranta za a koyar da kai haka. Sannan kuma ko ga nan irin jami'o'i, ga yadda ƙa'ida take, ana cewa ba za a ba ɗalibi a kwalin kammala digirin shi ba face sai da koyo da kuma tarbiyya, shine sai kana da learning and character sannan za a ɗauki kwalin ɗalibta a shaidar digiri a baka. To idan mun shiga cikin shirin gadan-gadan, Malam Mahmud Mode Bello, tambayar da zan yi maka a nan ne, ko me za ka iya cewa akan su wane ne ɗalibai?
Alhamdulillahi, da farko domin amsa wannan tambaya taka, Malam Nazifi, abin da ya kamata mu fara sani shi ita kalmar ɗalibi ko ɗalibai kalma ce ta Larabci da Hausawa suka ara, wadda daga ɗalib ne, wanda ana nuhin mai nema. To ana jingina ana ɗalibul ilm, mai neman ilimi, sai Hausawa suka ara suka mai da ita ɗalibi ko su ce ɗalibai. To wannan a jam'i kenan, a mutum ɗaya ɗalibi, a jam'i ɗalibai. To duk wanda ya kasance yana nema na ilimi, yana ƙoƙari wajen ya samu ilimi, to wannan shi aka ce ma ɗalibin ilimi. Wannan ko ya ƙunshi tun daga tsari ne na nizamiya namu na tun daga firamare, secondary, higher institution, ko kuma a'a waɗanda ke bibiya ne tun daga zaure da wajen malamai ɗaiɗaiku. Duk wanda ke ƙoƙari wajen neman ilimi, to wannan shi ake kira da ɗalibin ilimi. Ilimin ya ƙunshi na zamani ne ko ilimin addini, dukkaninsu ana masu suna da ɗalibai. Wannan shi aka ce ma ɗalibi, ko kuma masu gungun masu nema sai a ce masu ɗalibai.
Na'am. Malam Mahmud Mode, idan na tambaye ka kenan a cikin bayaninka, ka mana bayanin cewa ita dai kalmar ɗalibi balarabiyar kalma ce, inda Bahaushe ya ara sai ya hausantar da ita ya mai da ita Balarabe. Ko can ga tarihin Bahaushe, dama Balaraben mutum shine na farko wanda Malam Bahaushe ya fara mu'amala da shi, kuma gare shi ya koyi karatu da rubutu. Kenan ma'ana duk wanda yake yana zuwa ya nemi wani ilimi ko ya koyi wani abu shine ɗalibi, kamar yadda kalmar take ga Larabci daga nema ne. To mutum tunda yana son ya koyi wani abu ne, yana son ya san wani abu ne, kamar yadda kan mana a karatun ne na zamani koko na Arabiya ne, to mutum ana ce mashi ɗalibi in ƙwara guda. In kuma daga jam'i ne sun zama wuce ɗaya, biyu ko uku, gungun maza ne ko na mata, su ne sai a taru a ce masu ɗalibai. Haka suke ko da 'yan boko ne ko ga manema addini ne. Kannan kuma kaci ya fara tun daga a zauren nizamiya, ma'ana tun daga firamare ko sakandare ko kuma higher institution ko kuma jami'a da kwaleji kwaleji. To duk wanda yake ya tashi ya bar gidansu yana zuwa don ya koyi wani abu da zai karu ga rayuwar shi, shine kenan ake ce ma ɗalibi. To masha Allah, Malam Mahmud Mode, na ji wannan amsar taka. Malama Safiya Sani Wadata, idan na juyo gare ki, tambayar da zan maki a nan ke kuma, ko kina ganin rayuwar ɗalibai da ke ciki a yanzu suna kan turba mai kyau? Ai ma'ana abin da nake nufi yanzu, ɗalibai maza ne ko mata a yau, Irin wannan kamar shekarar nan da muke ta 2022 miladiya, da Larabci kuma 1340, ne da 43 a hijiran Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. To kina ganin da can da kafin zuwan mu, lokacin da iyayenmu, ai za mu samu tarihi, kuma muna ganin yadda rayuwar malamanmu suke yanzu. Ka san idan ba a yi abin kirki ba, ba za a zo a riƙa wa'innan kujerun da ake ciki ba. To kina ganin rayuwar da ɗalibai suke a yanzu, shin suna kan turba mai kyau koko akwai saɓanin haka?
To, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Zan ce akan ansar da tambayar da ka min, rayuwar ɗalibai a yanzu ba zan ce ba ta kan turba mai kyau ba, kuma ba zan ce tana kan turba mai kyau ba.
Baina baina.
Eh, zan ce eh, a'a. Saboda kaga saɓannin can baya, iyayenmu da kakanninmu sun yi karatu irin bai ma zamanantu kamar yanzu ba. Sun yi karatun zaure da sauransu, lokacin ma ba a san boko ba. Amma saboda yanayin tarbiyya na zamanin yanzu da na lokacin da ba ɗaya ba. Su za su nemi ilimi ta hanyar tarbiyya, za su bauta ma malamansu. Malami komi zai iya saka, kamar ɗan ɗanka sai ya saka ma abin da bai iya sa ɗan shi, saboda kana neman ilimi gare shi, kuma ba za ka ɗauki abun wani abu ba. Amma irin yanzu mun samu gurɓacewar tarbiyya, duk da ba za a ce gaba ɗaya tarbiyya ta gurɓace ba, amma irin muna da reni tsakaninmu da malamanmu. Za ka ga ɗalibanmu a makaranta sun zo neman ilimi, amma malamin da ka koyar da su ba a ɗauke shi kowa ba, ba a ɗauke shi bakin kowa ba. To kaga babu yanda za a ilimi ya yi ƙarko ko ya samu, ya zama mai amfani, saboda ba a bi hanyar da ya dace ba. To ka gani, sannan yanzu ilimin zamani ana tura yara makaranta. Ka tai makaranta bayan iyayenka sun kashe kuɗi ko kuma sun samu damar wani ya taimaka musu akan shigar ka makaranta, ka tai ka yi wasa da damar ka da za ka samu karatun nan, ko kuma ka biye abokanan banza da ba za ka yi abin da an ka kai ka yi ba.
Su jaye hankalinka.
Eh, su jaye hankalinka, wasu ƙungiyoyin wasanni da sauransu. To kaga duk da akwai nishaɗi cikin karatu, ba wai dole a ce karatun ɗaya za a dinga yi ba, komi yana son nishaɗi a rayuwa. Amma yana da kyau mutum in ya tai makaranta ya san me ya kai shi, me ya tai, saboda wani na biɗan wannan damar bai same ta ba. Da za a ce ya same ta, ba a san ya zai yi ba. Eh, amma kai ka samu, kuma baka san ya iyayen nan naka sun ka samu wannan kuɗin da sun ka zo sun ka biya ma makaranta ba, amma sai ka biye shashashshun mutane ko kuma abokanai. To kaga wannan do rashin turbi, menene, turba mai kyawu ne ga ɗalibai. Kuma wani lokacin har da gwamnati, yana da kyau gwamnati duk da tana iya ƙoƙari, to ta ƙara iya ƙoƙari akan yadda za a samar ma yara turbar karatu mai kyawu, tunda yaro yana son karatu, ya ce ya ɓata shekaru, ya gama primary school, ya zo ya gama secondary school, an zo WAEC da NECO an zana ba a biya ba. Eh, kaga ba a biya ta hito, balle mutum ya samu sakamako har ya tai makarantar gaba. To kaga wannan ma wani rashin turba mai kyau ne.
Kuma
Eh, ƙalubale ne ga al'umma, tunda matuƙar muna son mu samu al'umma na gari nan gaba, dole mu cire son rai da son zuciya, mu taimaka ma wanda mun ga muna da daman taimaka mishi. Kuma ba dole sai gwamnati ba. Idan kai wani maga'isa ne a gari ko kuma wani mai hali ko makwabci, kaga irin makwabcinka bai da halin da zai sa yaron shi makaranta ko ya biya mishi wannan kuɗin makaranta, kai kana da hali, to ka taimaka ka gina mishi turba mai kyau, ka biya mai wannan kuɗin makaranta, ko kuma ka taimaka wa makarantar da wani abin da za su amfana, kujeri ne ko alli ne, ai sadaka ba ta da kaɗan. Kaga
za a kujerun ne ka kai, koko allin ne ka kai, koko gini ne ka taimaka an kai, ka yi sadaka sadaqatul
jariya. Sadaqatul jariya. Sannan kuma a rayuwa gobe baka san wa zai taimake ka ba, ko yaushe rayuwa na iya canzawa. To abin da zan iya ce kenan akan turba da ya dace a samu a al'umma.
Masha Allah, Malama Safiya, idan na fahimce ki kenan a cikin wannan bayanin naki, Kin nuna mana cewa ba za ki ce yanzu rayuwar ɗalibai ba su kan turba mai kyau ba, amma dai akwai gyara. To cikin bayanin ki kin ga akwai rashin ɗa'a kenan da kuma ladabi da biyayya ga malamai. Kamar yadda mai ta'alimi ne yake faɗa, ko wasu malamai ne, ana cewa shi ilimi Allah ya alƙawarin zai ba mutum ilimi, amma bai yi alƙawarin zai baka albarkar shi ba. Albarkar ilimi kuma kai da kanka kake tashi ka neme shi. To da zaka tashi ka neme ta yana tun daga malamin ka ladabi da biyayya, ka kyautata mashi kamar yadda kice komi ya sa ka yi mashi kamar yadda zai sa ɗan shi, matsawar bai saba ma shari'a ka da addini ba. Amma ka kuma ka je ka biye ma wasu suna wasanni, bai dace ba, kai za ka yi asarar wannan lokacin naka. Kin Gaskiya baya turba mai kyau.
Ma lokaci da ya wuce bai dawo.
Sannan kuma da ta wurin gefen gwamnati ana samun naƙasu da ƙalubale, a ce mutum ya ɓata shekaru, ya zo ya yi firamare, ya gama, ya je ya zana jarabawar gaba da koko jarabawar kammala sakandare, amma ba a samu ta hito ba. Kin ga wannan ƙalubale ne kenan ga ɗalibai 'yan uwa waɗanda suke karatu ga makarantu waɗanda ba masu zaman kansu ba, waɗanda suke mallakin gwamnati ne kenan. To kenan nan ba ɗalibai kenan ɗaya ba su turba mai kyau ba, har su ma gwamnatin suna tafiyar da wasu abubuwan wanda ba suna iya su ƙara. To ai kin san Bahaushe yana cewa duk mutum ɗan tara ne bai cika goma ba. To Allah Ubangiji ya sa gwamnati ta ƙara jajircewa a wannan fannin da a samu ɗalibai 'yan uwa su wuce makarantun gaba da sakandare, a samu a gina al'umma da kuma matasa na gargari. Malam Mahmud Maude, duk da ka bar mu da ni da Safiya muna ta magana, baka cewa wani abu daga
Na so in ce wani abu dangane da jawabinta. Wato turbar da aka samu matsala, bambanci tsakanin uwayenmu da yanzu wajen neman ilimi, akwai himma. Can da inda aka fito, uwayenmu suna da himma sosai matuƙa wajen neman karatun. To amma yanzu saɓanin haka nan, yanzu son jiki, kasala da hutu ya muna yawa mu daga neman ilimi, amma su ba haka suka yi ba. Shi yasa a lokacin suka samu karatu mai inganci. Sai ka ga lokacin mutum bai yi wani karatu mai zurfi ba, ɗan kaɗan inda aggarai yana da inganci sosai. Mu kuma yanzu sai mutum ya tara takardu, sai ka jinjina, sai ka ji kuma babu komi, saboda rashin wannan himma ta ana son a iya ɗin. To wannan an sauka daga turba gaskiya daga su Himma ƙwarai ba ta da
ɗalibai. Himma ba ta ga Yan uwana matasa, sai mu cire wannan ya abin ragganci, mu sa himma ɗin da ƙaimi, kuma iyayenmu sai su ƙara ko nuna mana cewa himma ita ce fa ke kawo ga cin nasara ga ko na wane ne. Mu cire lalaci, sannan kuma mu rage kallon fina-finan waɗanda ba su dace ba, ba su inganta ba. Mu san ko tashoshi ne za mu kallo ko shirye-shirye ne za mu kallo, mu san abun nan zai fa ilmantar da mu, zai kuma faɗakar da mu, amma in zai ba mu wani akasin haka, mu aje shi, dan ƙarshe mu zai dagule ma rayuwar mu. To idan na tambaye ka cikon tambayar ta uku, ta biyu da zan maka, Malam Mahmud Maude Bello, a menene abubuwan da ya kamata ɗalibai su dinga yi domin su zama ɗalibai nagari? Ai ma'ana kamar yadda cikin jawabin Malama Safiya take ce mana ɗalibai su cire wasa kuma su rabu da duk wani aboki wanda baya so. To kai ka ta gefen ka, wani irin abu ne kake ganin ɗalibai su ya zamana suna yin su don su zama ɗalibai nagari?
To, Malam Nazifi, kamar yadda ka yi tambaya.
Na'am.
Akwai abubuwa da duk ɗalibi ko ɗaliban da ke son su cimma gaci ko su yi nasara su zama ɗalibai na gari ya kamata a ce sun siffantu da su.
Na'am.
Tun farko wajen neman karatun na addini ne ko na zamani, ya kamata ɗalibi ya kyautata niyyar shi.
Gaskiya.
Ya zama yana da niyya mai kyau da manufa mai kyau wajen neman karatun abin da yake nema.
Na'am.
Domin abin da adda niyya ta ƙwarai, shi Allah ka cikawa.
Na'am.
Duk yadda mutum yake bai da niyya ta ƙwarai, ana iya bashi karatun kamar yadda ka yi bayani tun, amma sai ka ga abun babu amfani. Sannan abu na biyu da ya kamata ɗalibai su mai da hankali, su zama suna da himma maɗaukakiya. Himma ta inda kana da goals da kaka son ka yi achieving, ya zama kana da wata himma maɗaukakiya cewa i lalle babu kasala, i abun za ka yi kuma kana iya yi. Ya zama ka tsara maka akwai abun da kaka son cimma kuma ka ɗauki hanyar yin wannan abun. Amma duk lokacin da ɗalibi ya kasalance, shi ya yi ko bai yi ba, za ka ji ma yanzu ɗaliban suna su takardar ɗaya suka so. To kaga duk ɗaliban da a irin haka nan, to ba za a Ba siffa ba ce ta ɗalibi na ƙwarai. Sannan abu na uku da adda muhimmanci ga ɗalibai shine kiyaye lokaci. Lokaci na da matuƙar tsada dangane abun da ya shahi karatu, ko wani iri ne. Idan mutum bai managing in lokacin shi, to zaka ga ya samu matsala. Sai ka ɗalibi ne za a fara semester bai fara karatu ba, bai fara har a liƙa timetable, gobe zan fara, jibi zan fara. Wani ma sai kaga sai gobe za a jarabawa sai ya tattaro takardu ya je. Wato ya za a yi irin wannan ɗalibi ya yi nasara? To kaga dole ɗalibi ya zama yana mai kula da lokacin shi, ya san duk abun da zai yi yana amfani da lokacin shi yadda ya kamata. In karatu ne, ya zama ya tsara, in lokacin wasa ne, ya zama dai lokacin shi a tsare yake, wanda su malaman makaranta ka ce ma time management, wanda ya kamata kowane ɗalibi a ce yana kulawa da wannan. Sai abu na gaba, zaɓa abokai wajen neman karatu. A makaranta ko wace iri ce, ko wani mataki ne, abokai na tasiri ga rayuwar mutum. Duk lokacin da mutum ya je makaranta ya zaɓi abokai waɗanda ba na gari ba, to za ka ga ana iya samun matsala. Akwai possibility na a samu matsala, musamman jami'o'inmu. Za ka ga akwai ɗaliban da sun shekara 10, wasu ma ba ma 'yan makaranta ba ne, an kore su.
Amma su wanda
An riga akwai ba su iya zuwa su gaya ma iyayensu cewa ga halin da suke ciki. Iyaka su yi wanka su zo makaranta su ta gayu. Su sun san stand ɗinsu cewa ba 'yan makaranta ba, saboda haka shiririta babu irin wadda ba za su yi ba. To kai ɗalibi in ka zo baka san ba za su gaya ma cewa su an kore su ba. In ka biye su sai a ta Yawwa, sai a ta abubuwa, kai kana ganin kamar kayan ka kai ma ka hama ka faɗa cikin wannan halin.
uwa ba ƙauye.
To lokacin da duk ɗalibi ya je makaranta ko yake neman ilimi, ya zaɓi abokai na gari, abokai waɗanda za su taimaka mashi wajen cin nasarar abun da yake nema. Sannan sifa ta huɗu da ya kamata ɗalibai ko ɗalibi su, wanda ita Malama Safiya ta fara magana, ladabi. Wato ladabi na daga cikin abun da ke kawo albarkar karatu. Ladabi ga malami wanda kake neman karatun gare shi, da ladabi da kanshi shi karatun, ya zama kana mutunta shi karatunka, kana ganin girman shi. To kaga wannan zai baka dole ka ga girman shi wanda kai koyar da kai shi. Amma lokacin da karatu bai da girma gare ka, bai da muhimmanci, to wanda ba ke koya ma shi ba za ka ɗauke shi komi ba. Za ka ga baka ganin girman shi, baka ganin mutunci ne. To wannan yana cikin abin da ya kamata ɗalibai su siffantu da su, su siffantu da ladabi. Wa'annan su ne kaɗan daga cikin abubuwan da ya kamata a ce ɗalibai sun kula da su don su zama ɗalibai na gari, su zama abun koyi, abun buga misali ga 'yan uwansu matasa.
Na'am. Masha Allah, Malam Mahmud Modi, idan na fahimce ka, abubuwan da ya kamata ɗalibai su dinga yi domin su zama su ne ɗalibai na gari, kamar yadda kan mana bayani, akwai himma, akwai kuma niyya ita kanta ta zama na farko, sannan kuma akwai lokaci, duba da cewa lokaci sai dai kai ka jira shi, ba zai jira ka ba. In ka kyautata niyyarka, Allah Ubangiji zai dube ta sai ya cika maka, kamar yadda Allah ya mana alƙawarin cewa shi ilimi guda ɗaya ne, amma mu ɗan adam ko mu ɗalibai ya ba mu damar mu je mu yi iyayen mu, mu nemi rabi. Idan mun ga rabin, mun nemi rabin da kyau da kyau, Allah ya diba ya ga irin hoɓɓasar da mun kai, sai ya cika mana rabin, sai ya zama na ɗaya cinjim. To kaga wannan samun wannan rabin ko dole zai ɗauki lokaci. Za ka yi hankuri tun ana faɗa maka baka kamawa, har ya zamana kana kamawa, ka gamu da ƙalubale, malami ya zo ya hantari ka, koko ka zo malami ya ce shi yau bai jin yin karatun waye. To wannan duk turba ne na in ka yi hankuri ka bi abun a hankali a hankali, kai dai niyyarka ka samu ilimin nan kuma ingantacce mai kyau. Sannan kuma mu ƙara gujewa miyagun abokani, kamar inda kai misali da su, makaranta ta riga ta kore su saboda wasu abu da suka yi ko kuma rashin nuna ba su wannan ba da haka. Hakan shine abubuwan da ya kamata ɗalibai su sifantu da su. To masha Allahu, masu kallon mu, kuna jin yadda bakin namu suke mana bayani akan rayuwar ɗalibai. Da wannan kuma za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo, shirin namu za ya ɗora daga inda mun ka tsaya.
Barkanmu da dawowa hutun da muka je muka ɗan tsahirta, kamar yadda Malam Bahaushe yake cewa rai dangin goro ruwa ake bashi. To kamar kuma yadda bakin namu suke mana, ko a cikin karatu ana akwai ɗan wasa don dai ka samu ba wahalar ɗaya ba ne. To masu kallon mu, idan yanzu kuke kunna akwatunan talabijin ɗinku, kun tarar da mu a cikin shirin namu na Dandalin Matasa, inda muke tattaunawa a cikin maudu'in da muka bawa suna rayuwar ɗalibai, tare da bakin namu Mahmud Maude Bello da kuma Safiya Sani Wadata. Bakinmu da masu kallon mu, barkanmu da dawowa hutun takaitaccen lokaci.
Barka ka dai.
Masha Allahu, Malama Safiya, kamar yadda kafin mu je hutun takaitaccen lokaci Malam Mahmud Maude yana mana bayani akan yadda ya kamata ɗalibai su kasance. To yanzu ke tambayar da zan miki a nan ne, ko da wata gudunmawa wacce ɗalibai ke tunani wajen iyaye ga malamai, kina ganin akwai wasu abubuwa da ya kamata a ce wannan abin da ya danganci iyaye ne su za su ba wa ɗiyansu a matsayin sun tura su makarantu suna ɗalibai, Arabic ko Islam ko boko ɗin, ko kuma su malamai idan ɗalibai sun zo musu, to ga abubuwan da ya kamata su ba su, wanda su ɗalibai suna tunanin i lallai su samu wannan gurin iyaye, kuma suna tunanin su samu wannan wurin malamai, kuma wanda zai yi tunanin me zan samu gurin wanda na je nema abu gare shi, ko wurin wanda ya tura ne wani abu, wanda yake da himmar yin da kyau da kyau shine. To waɗanne irin abubuwa ne kike ganin ya kamata tunanin na ɗalibi in ya zo haka, kuma idan ya je ga iyayen da malaman ya same shi?
To alhamdulillah. Abinda nika tunanin ɗalibi yana tunanin ya samu daga mahaifan shi ko kuma malaman shi.
Na'am.
To mahaifi za ya taimaka ma yaron shi wurin shiga makaranta, don ba yanda za a yi mutum ya iya sa kan shi makaranta shi ɗai ba tare da irin ya girma ko ya kai wani lokacin da yana iya ɗaukan ma kan shi wani ragama ba.
Wannan sai in lokacin zuwa masters kenan, digiri na biyu ake ce
ko ma wani daga secondary school da ya gama yana da abin da zai iya taimaka ma kanshi. To amma yaro kaga dole sai an ɗauke shi, an kai shi, an sa shi makaranta. Sannan a matakin farko na primary school ne ko kuma na irin makarantar allo ce ko islamiyya, a ajiye shi rauda ya fara karatu. To kaga kuma bayan shi yaro yana buƙatar abinci daga wurin iyayen shi, saboda babu yanda za a yi karatu da yunwa. Idan yaro ya tai makaranta yana jin yunwa da makamantansu, kaga zai ɗauka hankali ga abokanan shi, ko kuma shi ma kanshi ba zai gane karatun ba.
Ko babba ne
ko babba ne, kaga yunwa ba ta yiwuwa ba a komi ma in akwai yunwa. To kaga sai kuma fannin lafiya. Iyaye za su taimaka wa yaron su wurin kula da lafiyan shi, magani in bai da lafiya, ko kuma a kai shi asibiti da sauransu, ko kuma a mishi rigakafi wanda ake tunanin za a iya kare shi da kamuwar wannan cutar, kamar irin malaria. Kaga za a ba yara gidan sauro su dinga shiga saboda kariya ga lafiyarsu. To kaga wannan duk gudunmuwa ce wadda in babu su, yaro ko ya tai makaranta ba zai iya karatu ba. Sai kuma malamai a makarantun, malamai yara na biɗar gudunmuwa a gare su ta su jajirce wurin ba su ilimi da koyar da su duk yanda yaro ya kasance, saboda wani yana da ƙoƙari da an gayi zai iya, wani kuma sai a hankali. To kaga in malami sai an yi uku so biyar
sannan sun sha gwagwarmaya da irin haka.
A ai malam mu da ƙoƙarin shi.
A wai irin ɗaliban.
Oh, kaga malami ne. Eh, dama sun saba da irin haka. To kaga yaro za a karanta mishi, gaka ci wai hushi za ka yi a matsayinka na malami, wanga bai ganewa, na gaji, a ɗauke min shi ajina, ko kuma a hidda shi makarantar, ban iyawa. To ka gani baka ba da gudunmuwa ba kenan. Ka dage iya yanda za ka iya, ka taimaka mishi, ka yi iya ƙoƙarin ka, zai ɗan iba abin da Allah ya sa zai iba, saboda ba wanda zai zama ɗaya da ƙwaƙwalwar kowa. To sai kuma fannin shi yaɗa ilimi. Kaga yana da kyau malamai a halin da muka shigo yanzu su zamana suna zamanantar da abu, kamar irin ana learning ta online haka. Kaga kamar yanzu, for example, mun shiga corona ɗin nan kwanaki da ya wuce. To kaga mun zauna gida, tun da dubu ɗalibai ne, mun zauna gida ba karatu, wani ya gaji, wani ma ya kama sana'u maza, tunda babu abun yi, namiji na yin zaune gida. Eh, mai tunane mai kyawu kenan. Wani kuma ƙwallo ta samu.
Wani kuma kallo, sai chatting da sauransu. To kaga a lokacin in mun samu dama a ce an zamanantar muna da abun, ana karatu online, kaga zama zai rage. Za a dinga karatu online, ana neman ilimi online, ko da za mu koma za a ɗora inda anka tsaya. Duk da wasu makarantun sun yi haka, amma yana da kyau malamai ta ko'ina su yi ƙoƙarin zamanantar da abu, saboda zamani gaskiya ne, koyaushe yana canzawa. Yau za mu yi abu, gobe za mu ga ba shi aka yi ba. To wannan shine gudunmuwa. Kuma hatta da ma ba malamai ba, kai a matsayinka na ɗan uwan ɗalibi, misali a ce yaya ne ko anti ce a cikin gida, kin ga cewa yaron mahaifin shi bai da abin da zai iya tallafa mishi ko sauyin rayuwa ya same shi, kai a matsayinka na ɗan uwan shi ko uncle ɗin shi ko maga'isan shi, yana da kyau ka ba da gudunmuwa wurin bunƙasa karatun shi, ka biya mishi kuɗin makaranta, ko ya gama irin secondary school yana son ya tai jami'a, kana da hali ka mishi registration ya wuce ya tai ya yi karatu da sauransu, saboda shi yaro ba na mutum ɗaya ba ne. Kuma Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa mana kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, dukkan ku makiyaya ne kuma abun tambaya ne akan abin da anka baku kiyo. Wannan magana bata tsaya wai kan malami ɗaya ba ko kan iyaye ɗaya, har ku 'yan uwa da kuke kallo yaro na cikin wani halin neman taimako na karatu ba ku yi ba, to Allah zai tambaye ku. To shi zan ce a wannan matakin.
Nazifi, ƙari ga bayanin ita Malama Safiya. Ta yi bayani gamsasshe wanda ya kamata a ce su iyaye da su malamai sun kula. Kuma ɗan abun da zan ƙara a kai shine, akwai wani abu da yake da muhimmanci da iyaye ya kamata su kula da shi dangane da karatun 'ya'yansu, wato shine bibiyar abun da yara ke yi makaranta. Ko da kuwa mahaifi ko mahaifiya ba ta yi karatu ba, in yaro ya san in an dawo za a tambaye shi me aka yi, ko ɗauko littafin ka, ina assignment ɗin da aka baku, to wannan na ƙara taimakon yaro wajen karatun shi sosai. Bayan an ba shi wa'ancan, to wannan kulawar, yawwa, to wannan yana da matuƙar muhimmanci. Zai sa don ɗalibi ya san in ya dawo fa gida za a tambaye shi ina abun nan, ya aka kwana. Wannan shine a
To, masha Allah, Malam Mahmud Modi, duba da lokaci, Malama Safiya da ta mana gamsasshen bayani, kai ma ka ƙara mana da iyaye su dinga bincikan menene ɗalibai sun kayo makaranta, kuma malamai duk abubuwan da Malama Safiya ta faɗa a ɗan taimaka a samar mana da su da kuma su iyaye. To a gurguje bari mu faɗa filin da muke ce ma kiraye-kiraye da kuma shawarwari. Bari in soma da kai Malam Mahmud Modi, ko kana da wani tsokaci da za ka yi ga ɗalibai domin su bi hanya mai ɓullewa? Ma'ana kamar can dai kaga an ta kira akwai miyagun abokai, akwai wasanni, akwai sakaci da lokaci. To wani irin kira za ka yi ga ɗalibai? Ka ɗan yi wani tsokaci kaɗan akan wannan.
To, tun da a taƙaice, kamar yadda wannan tambaya tana da alaƙa da tambayar da ta gabata. Akwai wasu abubuwa guda shidda waɗanda duk wanda ke neman ilimi sai ya kula da su kafin ya samu cimma nasara akan abin da Imamu Shafi'i alaihi rahmatullahi shi ya kawo ya faɗe su. Yana cewa: "Akhi lan tanalul ilma illa bi sittatin, sa'umbika an tafsiliha bi bayani, dhaka'un wa hirsun wa ijtihadun wa bulghatun wa suhbatu ustadin wa tulu zamani." Shine sai mutum ya zama mai kaihin basira, yana iya kiyaye karatun da anka bashi. Sannan sai ya zama yana da kwaɗayi ga karatu. Idan kana neman karatu baka kwaɗayi, kamar an sa ka tilas, to ba lalle ba ne ka samu. Wa ijtihadun, sai ka yi ƙoƙari, ka nace, ka bi dare, ka bi rana don neman wannan karatun. Sai ka samu guzuri na karatun. Dole akwai littattafai sai ka saye, akwai tahiya, akwai kuɗin makaranta da makamantansu. Hakanan sai ka samu malami. Baka neman ilimi kai da kanka kai kaɗai, a'a, dole sai ka samu malami wanda ya san abun domin ya sanar da kai. Malamai suna cewa duk wanda ya shiga ilimi shi kaɗai, to zai hita shi kaɗai.
To ina amfani?
Ba duk wanda ya zama, kuma suna cewa duk wanda ya zama littafin shine malamin shi, to kurakuran shi za su yi yawa don ba zai fahimta ba. Sai na ƙarshe, dogon lokaci. Dole sai ka ɗobi lokaci kana nema. Waɗannan a taƙaice su ne abubuwan da ya kamata dukkanin kowane ɗalibi ko ɗalibai su kiyaye. Idan suka kiyaye su, Babu shakka za su samu rabauta wajen neman karatunsu.
To masha Allah, Malama Safiya, idan na jiyo gare ki ke ma a gurgurce cikin 'yan lokutan, ko kina da wata shawara da zaki yi wa ɗalibai da za ta ƙara musu ƙaimi, ta hana su karewa, ta cire su daga me ake cewa, ta sa su yin, kin san wasu akwai Kin san masu yin ƙasa a gwiwa.
Ƙasa a gwiwa.
To kina da wani shawara da zaki ba domin a ƙara kuzari?
To, shawarar da zan ba 'yan uwana ɗalibai shine mu dage mu yi haƙuri. Saboda a rayuwa babu abin da za a samu babu haƙuri. Inna nasra ma'as sabr. Duk ita nasara dama tana tare da haƙuri. To don haka mu sa haƙuri, shi zai sa mu cimma abin da muka so a rayuwa. Kuma da jajircewa, gada kuma ka rena matsayin da ka ganka. Wai don kana ƙaramin matsayi ba ka san me za ka kai gobe ba. In ka jajirce, ka yi haƙuri, ka dage akan abin da kake, to sai kaga ka cimma wani matsayi a rayuwa. Kamar misali marigayi Umaru Musa Yar'Adua, kaga malami ne, amma asali da farko ya fara da ɗalibta, almajiranci zan ce kenan. To tun yana ɗalibi ya yi abu mai kyawu, ya yi abun kirki wanda har ya samu ya zama wani abu a rayuwar shi. Kaga daga ɗalibi har ya tsinci rayuwar shi ya zama malami, har ya dawo headmaster, har ya dawo principal, daga ƙarshe ya yi gwamna, ya dawo ya ma yi shugaban ƙasa. To kaga wannan gaba ɗaya jajircewa da haƙuri shi ya sa ya cimma wannan abun a rayuwa. Don haka duk abin da muka so sai mun jajirce, mun sa haƙuri da kuma himma, kamar yadda Malam Maude ya ce, ba abin da za a samu ba himma. Ka sa kwaɗayin abun a ranka cewa za ka yi, to duk ka ce za ka yi, za ka yi, ko da baka ganewa.
To masha Allah, Malama Safiya, Muna godiya sosai da wannan bayani naki duba da lokaci.
Za ka yi wata rana.
Masu kallon mu, dama taken shirin namu abu uku ne, muna cewa faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. To a gaskiya filin namu na yau faɗakarwa ce, da fatar Allah Ubangiji ya sa faɗakarwa duk da baƙinmu suka mana ta shiga kunnenmu, mu kuma zama ɗalibai na gargari, mu watsar da abokanin banza, mu kuma sa mu ci gaci, duba da irin misalin da Malama Safiya ta mana na shugaban ƙasa marigayi Musa Yar'Adua, tun da ya fara matakai-matakai har ya kai ga shugaban ƙasa, ya zama shine number one, namba ta ɗaya a Najeriya gabaki ɗaya. Da fatar Allah Ubangiji ya samu ma mu dage da irin wa'annan, mu samu mu ci gaci. A madadin baƙinmu da kuma kowa da kowa da abokanin da suka tama ni ganin shirin ya zo muku tangaram cikin ta akwatunan talabijin ɗinku. Baƙinmu a nan nake cewa sai ku yi sallama da masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To masha Allah, a madadin kowa da kowa, musamman shugabannin gidan talabijin na Standard Voice, sai ni naku Nazifi Abubakar Zaki da na shirya na gabatar nake cewa mu haɗu a wani satin domin ganin baƙin da za mu zo da su da kuma maudu'in. Na barku lafiya.